Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan ranar ta yau Litinin, 1 ga watan Mayu, shekara ta 2023.
Yau Litinin 1 ga watan Mayun shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, ga Aisha da kanin labaran duniya.
To Mahmud, ma'aikatar jin kai da walwalar jama'a ta Najeriya ta fito ta yi ƙarin haske akan aikin jigilar kwaso 'yan Najeriya, musamman ɗalibai da rikicin Sudan ya ritsa da su a ƙasar. Fadar Vatican ta ce a shirye take ta jagoranci mai da yaran nan 'yan Ukraine da aka kwashe zuwa Rasha a yayin da ake gwabza yaƙi. Sannan ana sa ran cewa shugaban ƙasar Iran Ibrahim Raisi zai ziyarci Damascus a ranar Laraba mai zuwa, karan farko tun bayan yaƙin Siriya a Tehran.
Kanin labaran duniyar kenan. To a cikin shirin har ila yau za ku ji cewa ofishin jakadancin Najeriya da ke ƙasar Masar ya yi ƙarin haske kan halin da 'yan Najeriya ke ciki yayin da suke dakon hukumomin Masar su ba su izinin shiga ƙasar domin a kwashe su.
Najeriya na ta ƙoƙarin su ga ta ina, ta wace hanya za mu kwashe 'yan ƙasar mu mai da su gida. A yanzu haka ana tunanin ko a je ta Port Sudan ko kuma ta iyakar ƙasa tsakanin Sudan da ƙasar Ethiopia. Muna nan kuma muna sauraron mu ga me ƙasar Masar za su yi.
Sannan a jihar Kebbin Najeriya, rahotanni na cewa wasu 'yan bindiga sun halaka mutane da dama, ciki har da jami'an tsaro biyar.
To ko kayan an kare sai ni ji karan baburan. Da ni ji karan baburan su yawa, sai ni ce, "Oga, ka ji karan baburan hawa ga sunan." Ko da muka tare kanmu sai muka cimma kusan mashin 210 sun miƙe hanya sun yi wajajen daɗin duniya.
Za ku ji ƙarin bayani. Muna kuma tafa da shirin Ciki da Gaskiya wanda Sarfilu Hashim Gumel zai gabatar. To amma fa duka sai mun fara da shan labaran duniya tukuna.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an wayar gari lafiya. Ga cikakkun labaran duniya. Yayin da ake ci gaba da jigilar ɗalibai 'yan Najeriya da gwamnatin Najeriya ta ce ta samar da motocin da za su kwaso su da sauran 'yan ƙasar da rikicin Sudan ya ritsa da su, ma'aikatar jin kai da walwalar jama'a ta Najeriya ta yi ƙarin haske akan dalar Amurka miliyan 1.2 da aka kashe don jigilar. Babban sakataren ma'aikatar jin kai na Najeriya, Dr. Sani daga Nasiru Sani Gwarzo, ya bayyana wa Muryar Amurka cewa a yanzu haka ana haramar dawo da ɗaliban gida a cikin makon nan mai kamawa. Ga wakiliyar Muryar Amurka Madina Dauda ɗauke da ƙarin bayani a wannan rahoton.
Wannan yaƙi da ya ɓarke a ƙasar Sudan tun ranar 15 ga wannan wata ya ɗaiɗaita al'ummar ƙasar kuma ya shafi dukkanin waɗanda ke zaune a Sudan, musamman ma ɗalibai waɗanda suka fito wasu ƙasashe, a ciki har da Najeriya, wanda a yanzu haka ana samun nasara wajen ƙoƙarin kwaso ɗaliban bayan tasgaro da aka samu a wajen aikawa da kuɗi da za a yi amfani da shi wajen samo manyan motoci da za a yi jigilar ɗaliban da su zuwa tudun na tsira, kafin jirgin sama ya kwaso su zuwa gida Najeriya. Dr. Nasiru Sani Gwarzo shine babban sakatare a ma'aikatar jin ƙai, ya yi ƙarin haske.
Wannan ƙasa ta Sudan ta yi shekaru aru-aru ba ta da ko ma'aikata ta banki wacce take hudda da ƙasashen waje. Duk abin da kake gani ana yi na hada-hadar kuɗi tsakanin mutanen Sudan da na waje harka ce ta bayan fage. A samu bureau de change a tura kuɗi, a samu wani ɗan harƙalla ya gyara wannan ya yi wancan.
To me yasa ka faɗi haka?
Lokacin da muka shirya tsari na fito da mutanenmu, sai muka shirya tsari mai mataki uku. Matakin farko, yaya za mu fito da mutane daga Khartoum, wanda a nan fitinar take, kai su boda, daga boda su shiga ƙasar da take maƙwabtaka da ita, sannan a ɗauko su a kawo su. Saboda me? Jirgi baya shiga ƙasar Sudan ya keta sararin samaniyar ta sai a harbo shi. Wannan shine mataki na farko. Mataki na biyu shine a ɗauko su a wayannan jirage a kawo su Najeriya. Mataki na uku shine idan sun zo Najeriya za mu karɓe su, mu zaunar da su, mu duba lafiyarsu, mu checking ɗinsu, sannan mu sallame su tafi garuruwansu ko gidajensu.
A lokacin da yake amsa tambayar halin da ɗaliban suke ciki ya zuwa jiya Lahadi bayan sun kwashi kwanaki 5 a wata jami'a inda aka ajiye su, Dr. Nasiru Sani Gwarzo ya ce.
Yadda muka saba nan, in zaka fita visa kake buƙata ta ƙasar da zaka. Su a Sudan sai ka biya harajin fita daga ƙasa ko bizar fita daga ƙasa. Sai ka biya kuma bizar shiga ƙasa a Egypt. To duk waɗannan ma mun riga mun warware su. Shugabanci mataki-mataki ne, matakin nan dukkansa sai da muka kai na makura muna neman sassauci. Duk sun yi alkawari amma ba abin da suka yi. Shi yasa muka ce to na ƙarshe mu ga shugaban ƙasarmu, kuma na sami kwakwaran bayani cewa shugaban ƙasa ya yi magana, ya sa baki, so muna sa ran abin zai amfanar a yau ɗin nan ko gobe. Amma mu kuma Tsoron da muke ji shine ci gaba da harbe-harbe idan aka yi shi a Khartoum zai cutar da 'ya'yanmu. Sai muka shirya cewa maimakon su tafi bodar Egypt, jirginmu, jirgin yaƙi na Najeriya, yana nan a zaune a Aswan, yana jiran ɗaliban nan su tsallako su shiga. Sun ƙi su bari. Saboda sai muka canja tsari, za mu kai su Port Sudan.
Wani ɗan Najeriya kuma ɗalibi a Sudan wanda yake cikin waɗanda ake ƙoƙarin kwasowa mai suna Abdulaziz Abubakar Abdullahi ya tabbatar da tashin ɗaliban daga jami'ar Afirkiya zuwa iyakar ƙasar Masar.
At least za mu iya kai mu 1000. Ga mu yanzu an loda mu cikin motoci, sai yanzu muka samu tashi. Yanzu ga mu mun tashi, mun kama hanyar barin Khartoum yanzu ga.
Abdulaziz ya ce kwanakin su 5 a wannan jami'ar Afirkiya kafin a kwaso su zuwa iyakar ƙasar Masar. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
An gaishe ki. A jiya Lahadi, Papa Roma Francis ya bayyana cewa a shirye fadar Vatican take ta jagoranci mai da yaran nan 'yan Ukraine da aka kwashe zuwa Rasha a yayin da ake gwabza yaƙi. Dukkanin ayyukan jinƙai suna taimakawa, ayyukan rashin imani kuma ba sa taimakawa, a cewar Francis a yayin wata ganawa da manema labarai a jirgin sama da ke tafe da su yayin da suke komawa gida daga ƙasar Hungary. Ko da yake bai ce uffan ba da aka yi masa tambaya kan ko ya tattauna game da yunkurin samar da zaman lafiya a yayin ganawarsa da Firaministan Hungary Viktor Orban ko kuma wakilin daɗaɗɗiyar majami'ar Rasha a Hungary a ƙarshen makon nan da ya gabata.
Nan ba da jimawa ba Aisha Mu'azu za ta kawo mana ƙarashin labaran duniyar, amma kafin nan bari mu duba batun na Sudan. Ofishin jakadancin Najeriya da ke Masar ya ce hukumomin Najeriya na duba zaɓin wasu hanyoyi da za su iya kwashe 'yan Najeriya da suka makale a kan iyakar ƙasar ta Masar da Sudan, yayin da ake dakon jami'an Masar ɗin su ba da izinin shiga ƙasar. Akalla sama da mutum 7,000 ke makale a kan iyakar ƙasar ta Masar, ciki har da 'yan Najeriya, yayin da hukumomin na Masar suka hana shiga sai da takardun biza da kuma tabbatar da an tantance mutanen. Ambasada Nura Abba Rimi shine jakadan Najeriya a ƙasar ta Masar, ya kuma mun ƙarin bayani kan halin da ake ciki.
A to, kamar da yadda ka sani ne, lokacin da yaƙi ya ɓarke, ƙasashe da yawa sun yi ta ƙoƙarin domin su fitar da 'yan ƙasarsu da wuri. Najeriya na ɗaya daga cikin waɗannan ƙasashen, kuma aka yi sauri aka yi a deciding cewa za a fitar da 'yan ƙasarmu ta ƙasar Masar. Kuma an ce za a fara ɗaukewa ne da 'yan makaranta da ƙananan yara da masu rauni. Nan take aka sanar da mu, mu kuma muka tuntuɓi a authorities ɗin ƙasar Masar domin su ba mu clearance. Jiragenmu su sauka, sannan mutanenmu su tsallako zuwa ƙasarsu domin a kwashe su a mayar da su gida. To, abin takaici, abin baƙin ciki shine lokacin da 'yan ƙasarmu suka zo boda tsakanin Sudan da ƙasar Masar, sai kuma aka tashi da sabon magana cewa sai da security clearance da visa.
Shin 'yan Najeriya ne kaɗai wannan abu ya ritsa da su?
Abu ba wa 'yan Najeriya ba ne kaɗai, har da sauran 'yan ƙasashen Afirka, banda ita kanta Sudan wadda yaƙi yake ci. Kaga irin wannan abu bai dace ba, saboda a yanayin da ake ciki a kawo 'yan su sharuɗa a gindaya, duk da mun san cewa ƙasar Masar na kafa kafa da yanayin tsaro na ƙasarsu. Amma wannan abu ne wanda bai kamata ba a wannan lokacin.
Kamar yanzu wani hali ake ciki, kuma wani ƙarin ƙarfin gwiwa za ku ba iyaye, musamman ma na ɗalibai, cewa 'ya'yansu za su koma gida lafiya?
To, duk da haka zan shaida maka cewa Najeriya na ta ƙoƙarin su ga ta ina, ta wace hanya za mu kwashe 'yan ƙasar mu mai da su gida. A yanzu haka ana tunanin ko a je ta Port Sudan ko kuma ta iyakar ƙasa tsakanin Sudan da ƙasar Ethiopia. Muna nan kuma muna sauraron mu ga me ƙasar Masar za su yi domin su sassauta, saboda mutanenmu da ke bakin boda yau kwana 3 kenan su tsallako daga ƙasar Sudan su shigo cikin ƙasar Masar domin a kwashe su. Shigowa kawai za su yi domin a kwashe su, ba don su zauna ba.
Kamar a nan naku ɓangaren a ƙasar ta Masar, wani irin agaji kuke ba su 'yan Najeriya, domin akwai rahotanni da ke cewa a ƙasa ma suke kwana?
To, mu ma'aikatan diplomasiya da ke nan ƙasar Masar mun zo tare da ma'aikata local staff da muka ɗauka aiki 'yan ƙasar Sudan. Su muke haɗawa tare da jami'anmu su tsallaka bodan Misira da Sudan domin su kai agaji ga 'yan ƙasarmu da suke nan.
A halin gaskiya akwai mutane da yawa, domin akwai manya-manyan buses guda tara a wannan boda ta Arkil. Ya kai wurin mutum 450 wanda yau kwanan su 3 kenan suna jiran a ba da izinin su tsallako ƙasar Sudan domin su shigo cikin ƙasar Masar. Muna nan muna kyautar zaton cikin ikon Allah za a samu permission so da su tsallako. Domin maganar nan da nake da kai, akwai jirgin sama na sojoji C-130 wanda ya riga ya sauka. Kuma Air Peace ya yi ta neman mu bashi izinin domin ya zo ya ɗauka mutane, muka ce dakata saboda mutanen ba su riga sun tsallako cikin boda ba. So kaga wannan ya nuna maka cewa akwai kyakkyawan shirin da kuma kyakkyawan niyyar a kwashe mutanen mu a mai da su gida. Zan yi amfani da wannan dama a maimakon duk wani mai ruwa da tsaki akan wannan evacuation din mu ba mutane haƙuri. Domin gaskiya mutanenmu sun wahala, sun tagayyara, suna zaune a bakin boda kwana 3, kuma 'yan makaranta ne wayanda aka ɗauko kafin a koma a ɗauko sauran mutane. A yi haƙuri, gwamnati na da niyya, kyakkyawan niyya a ɗauko kowa da kowa a mai da shi gida. Allah dai ya yi an samu akasi. Abubuwa ba su tafi yadda aka tsara ba. Mu muna nan muna jiran mutane su tsallako, amma Allah bai sun tsallako ba. Saboda haka a yi haƙuri.
Ambasada Nura Abba Rimi kenan, jakadan Najeriya a Masar. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga ƙarshen labaran duniyar.
A halin da ake ciki kuma, hare-haren da Rasha take kaiwa a faɗin Ukraine sun yi sanadin hallakar akalla yara 477 tare da jikkata kimanin 1,000 tun lokacin da Rashar ta kaddamar da mamayar Ukraine sama da shekara guda, a cewar ofishin alkalin alkalan Ukraine a jiya Lahadi cikin wani rahoto da aka wallafa a kafar sadarwar nan ta Telegram. Akasarin waɗanda yaƙin ya ritsa da su a lugudan wutar da aka kai da a Donetsk da Kharkiv ne, inda aka kashe ko kuma aka raunata yara 452 da 275 a wuraren biyu. Akwai yiwuwar alkalaman yara waɗanda suka jikkata ya zarta alkalaman da ke cikin rahoton, bisa la'akari da cewa waɗannan alkalaman ba su ƙunshi yankunan da Rasha ta mamaye ko kuma inda ake ci gaba da gwabza yaƙi ba. A watan jiya hukumar 'yan sandan ƙasar Ukraine ta ce akalla yara 400 ne ba a san inda suke ba. Zuwa yanzu yara 364 ne kaɗai Ukraine ta iya gano su, cewar majiyar Children of War mai adana bayanai.
A gaida Aisha Mu'azu da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To a Najeriya, rahotanni na cewa matsalar rashin tsaro na sake waiwayar wasu yankunan arewa maso yammacin ƙasar, duk da yake a baya an ɗan samu sauƙi. Wannan na zuwa ne yayin da a ƙarshen makon da ya gabata 'yan bindiga suka halaka kwamandan yanki na jami'an Mopol tare da jami'an biyar da kuma wasu mutanen gari da dama a jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya. Daga Kebbin ga Muhammad Nasir da ƙarin bayani.
A jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya, 'yan bindiga sun sake baje hajar su a wasu yankunan kudancin jihar, inda suka hallaka mutane fiye da 30, ciki har da jami'an 'yan sanda na Mopol su shida. Na zanta da wani jami'in tsaro na sa kai wanda baya so a ambaci sunansa ba saboda dalili na tsaro, wanda ya bayyana cewa to ranar Asabar da dare suka samu labarin cewa barayi sun fito daga yankin Yar Mai Taba zuwa Jambali zuwa Mai Rere har zuwa Dan Umaru cikin yankin Danko Wasagu, kuma nan take suka haɗu da jami'an banga da na Mopol ƙarƙashin jagorancin kwamandan yanki na Mopol suka je su kai ɗauki.
Tafiyar kusan kilomita guda muna yawo. To ko kayan an kare sai ni ji karan baburan. Da ni ji karan baburan su yawa sai ni ce, "Oga, ka ji karan baburan hawa ga sunan." Ko da muka tare kanmu sai muka cimma kusan mashin 210 sun miƙe hanya sun yi wajajen daɗin duniya. To daga nan sai suka yanko suka keɓo mu, sai suka samu tsakiya. To na muke ɗauke ba daɗi nan daga cikinmu dai Allah ya ma wasu mahita, shi kuma Mopol UC na Bena, Ibrahim Idris Sakaba da Ebel Kaza da Aliyu Hassan da Abubakar Usman da guda dai Fefa ake ce ma, amma ba riƙe sunan shi ba. To su ne Allah ya macikawa. Eto mutanen gari ko da muka isa sun hito gari, amma totalin dai abin da kashe hannun na layin Bena zuwa Tudun Wada Dukka totalin ne mutum 34 ne suka kasa yau yau ɗanga.
Har wa yau na zanta da wani mutumin garin Dan Umaru wanda yana cikin garin lokacin da aka kai harin.
Sunana Alhaji Sani Bawan Allah. Ni ga nauni duk abin da ake yi cikin garinmu ake yin shi. Aƙallan ɓarawo ya fi ƙarfin mashin 200. Sannan mun yi kira ga jami'an tsaron sojoji da ke Bena don su kawo muna ɗauki, ba su kawo ba. Amma jajirtaccen ɗan sandan nan Mafol ya zo tare da yaren shi duka gaba ɗaya, kuma Allah ya masu cikawa.
Wannan lamarin dai ya girgiza jama'ar yankin, musamman mutanen garin Bena, inda nan ne kaɗai mafaka ta jama'ar yankunan. Salihu Muhammad Bena mazaunin yankin ne kuma yana mai cewa.
Waɗanga ɓarayin ga sun zo sun aje kayansu fiye da sati guda suna wurin nan. Kuma mun faɗa ma hukuma sun kai sun yi so 200. Mun faɗa ma hukuma amma aka ƙi ɗaukar mataki sai da wanga abu ya hau. Shi ne mai kiran wurin hukuma don girman Allah ta riƙa taimaka mana ga duk lokacin da abu ya faru muna faɗa mata cewa to ga matsala, to ai gaggawa ɗaukar mataki.
Na yi ƙoƙarin jin ta bakin rundunar 'yan sandan Najeriya akan wannan lamari, sai dai na kasa magana da kakakin rundunar a jihar Kebbi, Sufurtandan na 'yan sanda na Fiyo Abubakar, domin da farko na kira wayarsa a rufe, daga baya kuma na kira tana buɗe, amma dai bai karɓa kiran ba. Sai dai jami'an tsaron na sa kai da aka fafata da shi a lokacin harin ya ce akwai abin ke son duniya ta sani.
Mu yanzu ba mu san makoma Bena ba karan kanmu, saboda dibo da wannan bawan Allah jajirtacce da ke ƙara mana ƙarfin gwiwa a ta mu 'yan sa kai da 'yan banga, shi ke ba mu kuɗi mu je mu ci abinci mu ciyar da gidanmu, kuma shi ke sai muna ma kayan aiki kuma da taimakon mutanen gari. To yanzu sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Matsalar rashin tsaro dai na ci gaba da hana jama'a bacci da idanu biyu rufe a wasu yankunan Najeriya. Domin ko a yankin Shinkafi na jihar Zamfara, 'yan bindiga sun yi wa wasu mutane kisan gilla ranar Asabar ta wannan mako. Duk da yake mahukunta na cewa suna ƙoƙari domin shawo kan matsalolin. Muhammad Nasir, muryar Amurka daga Kebbi a Najeriya.
Yanzu agogo a nan Washington DC na cewa ƙarfe 1 dare ne da minti 17, ga shirinmu na gaba.
Jama'a salamu alaikum. Masu sauraro, barkanmu da shirin Ciki da Gaskiya da har kullum kan bukatun waɗanda ba a yi wa adalci ba. Yaƙi da cin hanci da rashawa, bin haƙƙin ma'aikata da ke aiki da waɗanda suka yi ritaya. Bin gadon marayu da dai sauransu. A yau za mu yi wani tsohon shiri kan gadon gida a unguwar Maitama da ke Abuja. Ku biyo mu cikin shirin. Sunana Sarfilu Hashim Gumel. Sabon shirin za mu duba labarin Lawal Ahmadu Abbakar, ɗan marigayi Alhaji Audu Abbakar mai rukunin gidajen Imani Estate, da muka taɓa kawo muku a shekarar 2017. Lawal Abbakar dai wanda a lokacin ya tafi Amurka, amma bayan ya koma gida mahaifinsa ya rasu. Ya yi ta bin diddigin gadonsa ciki da ya ce da akwai gida akan titin Madera a unguwar Maitama na Abuja. A taƙaice dai Lawan Audu Abubakar a duk tsawon shekarun bai ci nasarar samun gadonsa na Maitama ba, duk da zuwa kotu, inda a yanzu Allah ya masa rasuwa a Keffi bakin fada sarkin jihar Nasarawa, inda yake da zama. Ga dai abin da ya taɓa faɗa wannan shiri na Ciki da Gaskiya a wancan lokacin.
Assalamu alaikum. Sunana Lawal Abubakar, yaron late Alhaji Abdu Abubakar. Ina zama a Kefi, Ƙofar Fada, Nasarawa State. Gidanmu na gado ne da babanmu ya rasu a nan Maitama, Abuja. To bayan ya rasu sai shi yayana a marigayi Amadu Abubakar ya kawo abokinsa mai suna Idris Osman ya zauna a wannan gidan a Abuja. To da Idi ya zo ya zauna a gidan, ni kuma na kasan wajen na karatu. Bayan na dawo, ni ma na samu dan zauna a gidan kamar na wata guda, sai na dawo Kefi. Tafiya na tafiya, tafiya na tafiya, Idris ne na gidan. Ahmadu ma yana zama a gidan kafin ya gyara wani gida nan kusa da nawa din a gaba kaɗan. Wani lokaci sai na samu ya ce mishi, ya maganan wannan gidan nawa? Sai ce in ya gyara wannan da zai koma, ni zan koma wannan gidan, amma abokin shi na zama a ciki. Shikenan sai na ci gaba da zama a nan Kefi a gona. Ana nan ana ta tafiya, ana ta tafiya, ana ta tafiya dai, sai yaya na kira wani rana, shi Ahmadu din, sai mun bayani akan cewa gashi fa suna rikici da Idris akan wannan gidan nawa. Na ce to ya kaga yanzu za a yi ko baka ba? Sai na kai shi kotu. Da na kai shi kotu, Allah kuma ya taimake ni, gidana ya dawo hannuna.
Bayan da kotu ta yanke hukuncin miƙa wa Lawan Audu Abubakar gidansa na gado, lamari ya rincaɓe domin shi wanda aka baiwa aron gidan da aka ambaci sunansa Idris Usman ya ƙara matakan tsaro don hana kowa yunkurin shiga. Har ta kai ga cewa ya sanar da Lawan Audu cewa ya shigar da ƙara kotu, kuma alƙali ya mallaka masa gidan. Abokin gwagwarmayar marigayi, wato Malam Muhammad Liman Lafiya, wanda shi ne kawo shirin Ciki da Gaskiya labarin rasuwar Lawan, ya ce za su ci gaba da bin kadin marigayin don yana da 'ya'ya biyu, kuma duk muhimman takardun ƙara a kotu da sauransu suna hannunsa.
Maliman, me ya samu Lawal dai Allah ya karɓi rayuwarsa?
Ranar muka rabu shi da yamma shine kafin gari ya waye sai muka ji na ji labarin mutuwansa ranar Juma'a, wato maraushi ranar Alhamis.
Eh, dama baya jin daɗi ne?
Lafiyansa da lokacin muka rabu shi lafiyansa kalau. Ma gari ya waye kafin wannan lokaci sai na ji maganar mutuwansa. A tam da muka ji maganar mutuwan, na taso abin ya daure min kai, da yake mutuwa na Allah ne. Ba mu da abin da za mu yi sai mun gode ma Allah da ya kai wannan lokacin, mu kanmu muna nan hanyar zuwa. Saboda misali na wannan abubuwa sai da mu ce Allah shi ne mai yi, shi ne mai komai. Amma muna roƙo arziki kafin a ba duk maganar takardu na wannan gida da dukiyoyinsa wannan yake gare ni. Da akwai shaura kuma wannan ya karɓa. To kuma muna buƙatar gudunmawan jama'a ba masu gado haƙƙinsu. A maganar Lawal ya zama na masu gado na Lawal.
Yi mana bayani, Maliman, mun san an je kotu an yi ta ƙoƙarin yin shari'a sosai kan wannan maganan gida da yake nan layin Madera, a wanda yake na unguwar Maitama, wato layin nan da yake da wannan gida na Defense House inda gwamnati ke ajiye waɗanda suka lashe zaɓen shugaban ƙasa kafin a rantsar da su kenan. Yi mana bayani Maliman, shin yaya ake ci gabanin shi Lawal ya rasu yana ci gaba da gwagwarmayar samun gidan har da wani fili da ya fito a wannan unguwar daga baya, koya ake ciki?
Muna ta kurma na maganan fili da gida don mun tabi har kuma lauyan muka ɗauke shi asal liman ya zo ya tabbatar mana wannan gida namu ne, amma mu amsa cewa mun san kes ɗin nan an shigar da shi a wannan guri, a wannan kotu, wannan forgery kes ɗin na aka yi. Mun ce mu ba mu amince ba, ba zai yiwu abin ba ka yi ba ka ce ka yarda da shi. Sai mun ce to tun ya zama mu ba mu da kuɗi, ana bin na masu arziki, to mu a ba mu kes namu, don ba zai yiwu a ce kuma abin ba mu sani ba mu ce mun yi. Muna cikin wannan sai mun shiga maganan fili duka, kuma mun tabi har mu je don shi kan shi ya rufayi don mu san ina za mu yi mu zaune shi, abu ya kitura an gagara sa mu gan shi. Mun zo kuma bi na wannan fili na 1.28 a wannan Maitama, mun bi mun bi, abin ya kai har wannan ana ci mishi Adamu, shine ainihin director na land. To tun nan mu mun zo da koken mu har kuma muka yi lokacin aiki na matsayi muka sa aka rubuta da aka tafi.
Wato shi aji kusan liman kana magana ne kamar mutane duk sun sa abin da kake faɗa.
Ya sake Adamu.
In ba kana fayyace abubuwan ba ba za a gane ba. Shi tsohon aji Muhammad Adamu dan jihar Kuta Nasarawa kenan.
Eh, dan jihar Nasarawa namu nan. To har muka sa fiyo na shi Ili Doma ya rubuta takarda muka tafi wurin shi da mu kuma shine director na land. Muka je muka same shi ya ce to takarda dai yanzu da an ƙoƙari an ya zama ba sha Greenland. Ya tura mu zuwa wurin mataimakin shi minista. Mataimakin minista ya ce kuma mu sake neme lauya don a ba mu ainihin wannan takarda ɗin, a ba mu kofin namu. To kuma kayan tunda muna bi kayan haƙƙi ne wannan an san na gado ga shi rubuta takarda kowar kason shi, to kaga ya kamata a tabbatar da kowa an ba shi kayansa.
Wato malima yanzu akwai takardu na shaidu da suke hannunka kenan.
Ya duka suna nan, har da takardun nan mun bi ma na wannan wuri na wannan lokacin na aka Greenland kowanne da shashin shi, kuma wurin gashi a rabon gado da takardun da komai. Kowa zai tabbata.
Limai mana bayanin shi dama ai Lawal dan marigayi Alhaji Audu Abubakar ne wanda babansu ya rasu ya bar musu gadon wannan wajen, ko babansu yadda kuka ba mu labari ya sayi wannan ma yankin ne tun yana daji ƙwarai da gaske.
Wannan wurin ya saya tun lokacin Shagari yake daji, shi ya saya wannan gurin. Kuma takarda ya fara tun daga kan Shagari ne har kuma ya zo kansa.
Wannan guri na ya kuma har wannan gidajen da ake turawa na zauna ciki don nasa ne. Kowanne a ciki an raba kowanne gado, kowa da nashi gado, kuma ina na kowanne a rubuce a gado a rubuce.
Tun a shekarar 2017 lokacin da filin Ciki da Gaskiya ya fara duba wannan batu. Duk da ƙoƙarin samun jin ta bakin Idris Usman ya ci tura don ya mai da martani kan gidan da marigayi Lawan Audu ya ce na gadansa ne ya mallaki. Maimakon haka, sai Idris ya sa lauyansa ta hanyar ofishin jakadancin Amurka ya rubuta sashen Hausa ƙorafin wai ba a yi masa adalci ba, domin ba a ji ta bakinsa ba. Hakan ya sa shirin Ciki da Gaskiya ya tuntuɓi lauyan Idris Usman don neman mai gidan nasa ya ba da bayanin labari ta ɓangaren nasa. Daga baya lauyan ya tuntuɓi shirin da cewa.
Now, I said I spoke with my boss. Who was outside of the country.
Okay. Yeah,
yes, sir. And he said what we should do, sir, is that your organization should write us a letter requesting our client's presence to make it official. That is, I know you will not like this, but you know I'm a man under authority. I'm under
Adeyemo ya ce ya tuntuɓi mai gidansa wanda yanzu haka yake ƙasar waje. Kuma ya ce abin da ya kamata a yi shine Muryar Amurka ta rubuta masa wasiƙar gayyata a hukumance kafin ya yi magana da wannan shirin. Har yanzu dai ƙofar shirin na abu ɗaya take ga Idris Usman duk lokacin da ya shirya bayar da nasa ɓangaren labarin. Masu sauraro, abin da ya sauka kenan a shirinmu na yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu sake dawowa da wani sabon shirin. Yanzu a madadin Nasiru da Mele Kaya da ke birnin Abuja, daga nan birnin Washington DC, ni Sarfilu Hashim Gumel ke cewa mu kasance lafiya.
Kafin mu karkare shirin, ga labaran duniya a taƙaice.
Mahmud, a takaicen, yayin da ake ci gaba da jigilar ɗalibai 'yan Najeriya daga gwamnatin Najeriya ta ce ta samar da motocin da za su kwaso su da sauran 'yan ƙasar da rikicin Sudan ya ritsa da su. A jiya Lahadi, Papa Roma Francis ya bayyana cewa a shirye fadar Vatican take ta jagoranci mai da yaran nan 'yan Ukraine da aka kwashe zuwa Rasha a yayin da ake gwabza yaƙi. Dukkanin ayyukan jinkai suna taimakawa. Ayyukan rashin imani kuma ba sa taimakawa, a cewar Francis a yayin wata ganawa da manema labarai a jirgin saman da ke tafe da su yayin da suke komawa gida daga ƙasar Hungary. A halin da ake ciki kuma, hare-haren da Rasha take kaiwa a faɗin Ukraine sun yi sanadin hallakar akalla yara 477 tare da jikkata kimanin 1,000 tun lokacin da Rasha ta kaddamar da mamayar Ukraine sama da shekara guda, a cewar ofishin alkalin alkalan Ukraine a jiya Lahadi cikin wani rahoto da aka wallafa a kafar sadarwar nan ta Telegram. Akasarin waɗanda yaƙin ya ritsa da su a lugudan wutar da aka kai a Donetsk da Kharkiv ne, inda aka kashe ko kuma aka raunata yara 452 da kuma 275 a wuraren biyu. Akwai yiwuwar alkaliman yara waɗanda suka